Bari su kama kasuwa da noma da kiwo da aikin gwamnati, kwatankwacin abin da mu muke a yanzu. Sai mutum musulmi ya waye gari ba shi da aiki in banda neman duniya, ba abin da ya dame shi da karatu ko ibada ko neman ilimi ko zikirori ko karanta Alkur'ani ko muraja'a ko halartar wurare na tarurrukan addini. Kai, wani ko jana'iza ake anguwarsu baya zuwa. Saboda mene? Wai shi ma'aikaci ne a banki, dole 8 ta mishi a bankin nan, ko ba zai tashi ba sai an yi balancing sheet ga baki ɗaya, sai 9:30 zai dawo. 'Ya'yan shi sun yi bacci, matar shi ta yi bacci. Gobe ya ƙara fita da asuba, abinci ma ba zai ci a gidan ba, ba zai karya ba, sai ya je bakin titi ya samu wata mai kosai da ta fito da wuri ya siya. Wani irin jama'a, wani irin aiki ne wannan? In ka faɗi ka mutu yau, shikenan, kuma sai a ɗaura wani a matsayin. Kai kuma ka yi asarar rayuwarka. Ranar kiyama a ce maka kalla lamma ya ma amara. Ai abin da aka ce kai kai ba shi kai ba. Ba ma cewa mutane su daina neman abinci, dole ne a nema abinci, amma kai ya zama shine shughulu shagil ɗinka, shine kawai larurar da ka saka gaba. Da an yi magana ka ce, to wallahi neman abinci ne, wallahi ba yadda muka iya, mun tara iyalai. A'a, mun ji yadda sahabbai suka kasance. Kissa Umar ta ainihin fada da ya je ma yashi a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Me yace? Yace da ni da wani makoci na cikin mutanen garin Madina mun kasance muna tanawubun nuzula ala nabi sallallahu alaihi wasallama, fa yanzilu yawman wa anzilu gada. Saboda dukan su talakawa ne, suna da buƙatar zuwa kasuwa ko gona ko aiki ko kiwo ko makamancin haka, sai suka raba. Shi Umar ya je yau, a ranar da ya je sauraron karatu, wannan makwabci na shi kuma ya tafi kasuwa. Gobe kuma sai wannan makwabci na shi ya tafi wajen karantawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Umar ya je kasuwa. Haka suka raba. Wanda duk ya je, idan ya dawo bayan isha, sai su haɗu, sai su tattauna, ya ba shi riwayar abin da ya faru na wahayi ko karantarwa ko tafsirin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Dan uwa, kai ba za ka yi irin haka ba? Aƙallan ba za ka sami da za ka yi haka ba a wannan zamanin namu da muke da kayayyakin wato na ɗan bayanai na zamani, retrieval devices, ga sunan iri-iri. Ba za ka nemi ire-irensu ka sa memory a motar ka kana jin karatu na sunna, ka saka a kwamfutar ka, ka saka a MP3 ɗinka, ka saka a gida, ka saurara a rediyo, ka hau kan YouTube ka yi downloading ka saurara ba? Duk ba ga sunan ba? Amma duk wannan ma mutum ba zai samu dalili ba, zai samu hali ba. Wai a ce malami kamar Ja'far Mahmud Adam, sanda ya kwanta aka kashe, sanda aka kashe shi, da malami irin Malam Muhammad Al-Awwal Adam Albani, Allah ya karɓi shahada su gaba ɗaya, wanda aka kashe mako guda kenan yanzu ko? Wai irin waɗannan malama a ce kana raye ƙasa Hausa, sai wani ya ce maka ya rantse da Allah bai taɓa jin muryarsu ba. Abin mamaki. Amma kuma duk wani mawaƙi ya san muryar shi, da ya ji zai ce wannan ɗan ƙwairo ne, wannan Shata ne, wannan Ajilo ne. Ba ma mawaƙan ƙasa Hausa ba, halama hada na ƙasashen kafirai ya san su. Murya kawai in ya jiyo ya san waye, amma bai taɓa jin murya waɗannan malaman ba. Abubakar Gumi na tafsiri kullum a rediyon Najeriya na Kaduna, bai taɓa cewa bari ya murza 8:30 zuwa 9 ya saurara ba. Wai yana neman duniya, kuma duniya sai ya waye gari bai same ta ba. To kaddara ma ya same ta, me kake nema da duniya abinda bai da tabbas? Waɗanda ma suka same ta ya suka kare da ita? Balantana mu talakawa da ba mu samu ba. Wanda alal aqal shine ya zama ka tara ta ta halas, shine abu mafi ƙarancin bala'i, shine ka tara ta halas wanda za a yi maka hisabi ɗaya bayan ɗaya a kanta, wanda ba za a kwance ka ba sai an gama lissafa ta, min aina tasabaha wa fima anfaqaha. Wannan shine fa ashalul halat, wanda kuma shine zaka fassara da man nuqishal hisaba udhib, wanda duk aka challenging din shi akan ina ka samo kaza, me yasa kai kaza, wannan kada ya shi azaba, dan ba zai iya bada amsa ba. Wannan fa shine hali mafi sauƙi, banda halin wanda ya same ta ta hanyar zalunci ko riba ko ƙwace ko sace dukiyar al'umma da sauran shagaltuwa na rayuwa. Jiba dai hadisi, kissa ainihin Abdurrahman dan Auf, wanda sahabi ne ɗaya daga cikin al'ashar mubashir na biljanna, amma buɗe baki ya zo yi ya kasa cin abincin. Saboda me? Saboda tunanin lahira da tunanin kar ya zama an gabato mai da arzikin shin lahira ne a duniya, ya kasa cin abincin ya tashi. To ya kamata jama'a mu shiga taitayin mu jama'a. Babu shakka dole ne ya zama mun gyara yadda muke barnatar da lokutan mu. Ni'imar lokaci ni'ima ce da kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ana sammatsin mutane da dama game da ita, lokaci da lafiya ko? To ya kamata mu gyara yadda muke Barnatar da lokutanmu. A ce kullum ka samu lokacin da akalla za ka zauna ka yi murajan Alkur'ani, ko da aya 10 ce, ko da rabin izu ne, ko da izu guda ne, da gwargwadon abin da ya sauka maka ko gwargwadon iyawarka. Ka samu lokaci kuma da za ka zauna ka yi tasbihi, ka yi azkar na bayan asuba, ka yi na bayan magariba, ka yi na kwanciya dare. Akalla waɗannan ya kamata ka yi muhafaza a kansu. Sannan kuma ka samu lokaci za ka saurari darussa na addinin Musulunci wanda za su gyara maka ɗabi'unka da addininka, su kuma ɗumama maka imaninka, musamman wani lokaci da ɓarayin imani suka yawa, ga sunan ta ko ta ko'ina, barna iri-iri ga sunan, khawarijanci, shi'anci, murji'anci, da wannan sabon addini na interfaith, addinin Christ Islam, ga sunan addinai iri-iri da abubuwa iri-iri na barna waɗanda suke nuna cewa lalle wannan duniya tushrifu alal fana, ta fuskanci karewa. Ya dai ishe mu ishara, hadisi ne ingantacce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa ƙarshen duniya malamai za su kare ta hanyar Allah zai ɗauke su ɗaukewa, ba wai ta hanyar za a wayi gari mutum ya san ilimi sai ya ji kawai kamar yadda memory ke zama corrupt ba, a ce babu komai a cikin kwakwalwar shi, ba wai haka ba ne. Da ilimin malamin zai kwanta ya mutu ko a kashe shi ya halaka, sai a duwai ga gabaki ɗaya rasa wanda zai iya yin abin da yake. Mun fi kowa fahimta wannan hadisin, jama'a, saboda wannan ita ce alhala arrahina allati na'ishuha. Wannan shine present time da muke rayuwa a ciki. Wane ne ya isa, jama'a, yanzu ina aikin Malam Albani? Mu da mu gan shi a cikin rayuwa ba, amma muna kyautawa Allah zato cewa Allah a cikin ikon zai tada wani bawa daga cikin bayin shi wanda zai ci gaba da wannan aikin.